Uwa, Gaddafi ya sa hannu duk chef de famille na ƙasar Libya a bashi miliyon 40. In an canza kuɗin da kuɗinmu na sefa, chaque chef de famille sai an bashi 40 miliyon in ka canza su da franc CFA. Ya ba da kwangila ta gina ƙasar Libya, shekara 50 za a yi ana gina Libya. Sai ka yi lebaranci, sai ka tsufa ka dawo gida ma ɗanka ya tafi. Suka ɗauki wannan mataki na ɓata wannan ƙasar. To abinda suke lissafi, idan Libya ta lalace, dama tana da iyaka da Italiya, ruwa ne daga Turai ana iya shigowa. Makamanta sai suka ce ma sauran waɗanda suka yi tawaye suke tsaron Gaddafi, ku tafi, kada ku tsaya, mun bar ku kuje da makamai da arziki, ku bar mu mu yaƙi ƙasar mu ƙare da ita. Da aka yi gudu da waɗannan makamai suka fantsama, sun yi calcul za su shiga cikin Sahara. To sai waɗannan makamai suka shiga Mali, kun ga yadda ƙasa ta lalace. Saboda ana cewa 'yan ta'adda sun shiga, kaga su sun kace musu su shiga, waɗanda ake kira 'yan ta'addan gashi don saboda a nemi taimakon su sun shigo, abin bai yi ba. An kai ƙarshe sun fito. Suka shiga Burkina Faso, suka shiga kashin al'umma ba gaira ba sabar, saboda ba sa son mu yi yawa domin arzikinmu za mu koma kamar China da India, ba mu kasuwa, dole sai an bar mu da arzikinmu. Suka zo Burkina Faso, Allah ya sa waɗancan mutanen suka waiwaye su. To yanzu an zo mugun wuri, Guinea Conakry an cire su. Kenan yanzu inda take da magoya baya duk an sa ta tsakiya. Centrafrique, Rasha na can. To yanzu kuma sai ƙasar Nijar. Idan aka ce sun rasa Nijar, to akwai abubuwa guda uku manya da za su rasa. Gaskin da ake son ya bi ta yankin Nijar ya isa ƙasar France yanzu ba zai yiwuwa ba, kuma babu gas na Rasha, kamfunan Turai za su durkushe. Abu na biyu, ƙasar Algeria tana da gas da mai da komai da zinariya, ba su kwasuwa, sai dai a biya. To yanzu kuma daga birnin Alger kana ganin wutan Marseille. Yanzu ga sojoji fiye da na ƙasa 20 da na Amerika da na Turai ke cikin Sahara. Algeria tun daga nan ta fahimci abin da ake nufi. To yanzu iya tunanin da suka yi, wani irin radar za a iya sawa wanda in an ka halba makami daga ƙasar Algeria ba zai shiga Faransa ba, don a fito musu ta baya. Har yanzu calcul kin da suka yi kenan. Yanzu gashi yanzu kuma ana cewa su bar wurin, wannan projet yayi échoué. Idan Nijar ta shiga matsala, an koro su daga Mali, sun samu gindin zama, daga nan za su bugi Mali. Idan Nijar ta rikice, sun samu gindin zama, za su bugi Burkina Faso, za su iya bugin Guinea Conakry, kuma suna da Cote d'Ivoire ta su ci. Amma da Nijar ta kare, wannan projet ya mutu. Sai Nijar da Najeriya. An yi yaƙin Biyafara, ba su ci nasara ba. An rasa yadda za a yi, musulunci ya hana, ga ɗabi'unmu ga al'adodinmu ɗaya. Kuma sun faɗa cewa yankunan da musulunci ya fi ƙarfi a duniya kaf, wato daga cikin manya-manyan yankunan da musulunci yake da ƙarfi, Nijar da arewacin Najeriya. Kun san kuma yasa suka ce haka nan? Suka ce ƙasashenmu ɗaya ake iya sawa ɗan adam a halin da hankali bai ɗauka kuma ya ci gaba da abin da yake akan shi. Babu inda mutum zai wuni da yunwa azumi ya yi awa 12 bai ci abinci ba kuma bai da abin buɗin baki, sai ƙasashenmu. Kuma ya zo ya iske ana ɗan shan koko ya sha, in lokacin sahur ya yi bai samu ba, zai sha ruwan randa ya yi tazarci. To sun fahimci wannan. Wancan ƙetar ta Biyafara, waccan ƙetar ta Biyafara shine 'yan kudu suna riƙe da wannan tarihi. Tunda mu muka taimaka ba su cin dasara ba. To yanzu sai a ci za a tada yaƙi tsakanin Nijar da Najeriya da sunan ECOWAS. Mu riƙe da kyau, 'yan uwana musulmi. Yanzu Nijar tana da iyaka tsakaninta da Najeriya fiye da kilomita 1,500. Idan aka ce yaƙi ya kabre kilomita 1,500, akwai wa'yan Boko Haram kwantawa ne suka yi saboda al'amari ya fi ƙarfinsu. In an koro daga can sai a ce ku tare can. Idan waɗanga masu tsaron suka shiga faɗa, su fa shi kenan sun samu abin da suke buƙata. 'Yan kidnapping Da armed robber, bandits armés suna nan fa a cikin Najeriya sun balbazu. Da sun ji yaƙi ya kabre tsakanin Nijar da Najeriya, su fa sun samu dama. Idan yaƙi ya kabre tsakanin Nijar da Najeriya, makaman da ake son a biyo da su ta Libya, a biyo ta Sahara, a biyo da su ta Chadi, suna nan cikin Chadi, a biyo da su a shigo a wargaza Najeriya kanta. Tsaron Nijar ne ke taimaka waɗanda makaman ba su shiga. Idan aka fara yaƙi tsakanin Nijar, arewacin Nijar da Najeriya, arewacin Najeriya da Nijar, abinda suke buƙata lokacin nan tsaro ya lalace, masu aƙidar Biyafara waɗanda har Faransa ta buga musu kuɗi, dama ba a samun independence sai kana buga maka kuɗi, an buga musu kuɗi sai su tada Biyafara. Saboda Allah nake tambaya, in yanzu Najeriya ta fara yaƙi da Nijar, ga 'yan Boko Haram suka taso, ga 'yan kidnapping suka taso, ga 'yan armed robber suka taso, Biyafara ta yobul, aka shigo da makamai ta Libya, aka shigo da makamai ta yankin Chadi, za a samu Najeriya? Nijar za ta tsaya? Mali suka yi, Burkina suka yi, Afirka ce suke ta yamma gaba ɗaya su kunna ma wuta. Yasa waɗannan mutanen namu, duk wanda yake sa tsammani wannan alaƙa wai tana da alaƙa da Nijar ne kaɗai, wallahi yana yaudarar kansa. Wallahi ba Nijar ita take da alaƙa da ita ba, don wutar da Mali an ka kashe keta da Burkina Faso, kuma ana son sai ta koma can. Abu na ƙarshe, ‘yan uwana musulmi, duk da yake lokaci yana tafiya, abin da ya kamata mu komo a kan shi shine duk lokacin da muka ce za mu yi nisa da bayanin Allah, to akwai matsala. Wannan Alƙur'ani ba an kawo shi don a karanta ba, a ce ba a fahimce shi ba, aka yi aiki da shi ba, don haka Allah ya saukar da shi ba. Da muna da lokaci da za mu faɗi dalilai duk waɗanda Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, dalilan da ya sa saukar da Alƙur'ani. Daga ciki, Allah ce ya saukar da Alƙur'ani don a tabbatar da tauhidi a bayan ƙasa. Hadha balaghun linnas waliyunzaru bihi waliya'lamu annama huwa ilahun wahid waliyadhakkara ulul albab. Ya sabkar da Alƙur'ani dan a karanta shi, a yi tunani, a san abin da ya dace da abin da bai dace ba. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Kuma litubayyana, ka bayyana, a bayyana ma mutane lafazin Alƙur'ani, a bayyana mutane ma'anar Alƙur'ani, kamar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa. Ya sabkar da Alƙur'ani dan a yi tadabburin ayoyin shi, ba a yi ba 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 ba. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Ya saukar da shi dan a yi da'awa, a fitar da mutane daga cikin duhun jahilci da shirka zuwa ga haske na imani da kuma ibada da yi ma Allah da'a. Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Ya saukar da shi dan ayi hukunci da shi. Inna anzalna ilayka al-kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takun lil kha'inina khasima. Sannan ya ce ya saukar da shi ba dan ayi wahala ba, in an bi shi ba za a wahala ba. Ma anzalna alaykal qur'ana litashqa. Ba an saukar da Qur'ani ba ne an bi shi za a wahala, in an bi shi ne za a samu sauƙi, amma sai an yi haƙuri. Man.